Ina fara da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi. Wajibi ne in fara da godiya ga Allah. Allah shine abin godiya, shine mai sawa, mai hanawa, shine mai ɗaukaka, mai kaskantarwa. Allah shine mai rayawa, mai kashewa. Muna godiya gare shi da ya rayar da mu, ya yi mu musulmi, ya albarkace mu da wannan lokaci da wannan haɗuwa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine mai sanya so da ƙauna da haɗin gwiwa tsakanin al'umma, wanda ya sanya mana son junanmu har muka kai ga haɗuwa a wannan lokaci. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin iyawarsa mun sani ba mu da komi in ba daga wajen Allah ba. Ya ba mu imani, ya ba mu hankali, ya ba mu basira da fahimta cikin dubbai har ya zaɓo mu har muka ji cewa za mu yi ma Allah aiki da wannan ƙungiyar ta da'awa. 'Yan uwa, ina muku godiya sosai, godiya wadda ba ta misaltuwa, godiya ta samun lokacin ku ziyarce mu, godiya babba ta haɗa kawunan ku har ku tunanin wane da wane da wane yau za mu zo mu haɗu mu yi wani tunani domin amfanin addininmu da al'ummarmu. Ya zama wajibi gare ni in muku godiya ga irin lokutan da kuke samu har kuke wannan tattaunawa, har kuke irin wannan ƙoƙari. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa ku, ya tabbatar da dugaduganku, ya ba ku ikhlasi, ya haɗa ku. Don na ji bayanan da aka yi, kuma na ga fuskokin da suka zo, kuma na ji bayanin waɗanda suke wannan aiki tun daga na ƙasa har zuwa na jihohi. Roƙona ga Allah subhanahu wa ta'ala shine ya ƙarfafa ku wajen cin nasarar wannan aiki. Na ji bayani akan manufofin wannan initiative ɗin na ganin cewa matasa masu da'awa a yankin arewacin Najeriya sun haɗa kansu domin tunkara al'amuran da'awa. Na ji bayanin manufofi wanda suka ƙunshi kowane ɓangare na ganin cewa an haɗa kai ga inda aka yi ittifaki a kansa, an ba juna uzuri duk inda aka samu saɓani a kansa. Na bayani akan cewa ganin cewa an hitar da daraja da kwarjini ta addini da masu addini da masu kira da sunan addini. Na ganin cewa an shiga kowane irin ɓangare na tattalin arziki ne, na siyasa ne, na harkar mulki ne, na gwamnati, domin ganin ci gaban addininmu da al'ummarmu. Waɗannan manufofi ba ƙananan manufofi ba ne, ko ba ƙaramar amana ba ce wadda kuka ɗauka ma kanku, kuka aza bisa wuyanku. Dole sai kun daure, kun yi haƙuri, kun kai zukata nesa, kuma kun ji cewa za ku jajirce a kai. Kyakkyawan manufa ce, kyakkyawan aiki ne, kuma nauyi ne ba ɗan ƙarami ba wanda yake za ka iya cewa ɗaukar dutsen kwatarkwashi ya fi shi sauƙi. Amma da fuskokin da na gani da irin waɗanda ni sani, zan iya cewa da ikon Allah wannan aiki ne mai sauƙi. Tun daga mataki na ƙasa, ganin irin su Sheikh Star Umar, ganin su Malam Ahmad Yakub, ga jiha, ganin irin su Malam Nura Alƙali, irin su Yasino, irin su Malam Aminu Ibrahim, sauran su, zan iya cewa eh to gaskiya kun ɗauko rijal waɗanda yake muna kyakkyawan zato ga Allah cewar ba za su kunyata mu ba, za su ba mu kunya ba in Allah ya yarda. Saboda haka ku ƙara dagewa, ku ci gaba da wannan aiki. Kuma ku sani cewa na ji Malam Umar yana yawan faɗin cewa lokacin da yake kwamishinan addini ana kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi ku sani cewa aikin da akwai yanzu ya lunka na wancan lokaci so 100 in ban ce so 1000 ba. A lokacin da al'ummar mu a cikin ƙauyukan mu ake koro su, lokacin da muke ganin musulmi masu ansa sunan musulmi suna kidnapping musulmi masu sallah da azumi. Lokacin da muke ganin ana cinikin mutane kamar ana cinikin dabbobi. A lokacin da al'ummar mu na ƙauyuka suna can suna kuwa, suna tsuwa, suna ɓacin kowa ma saboda azabar da suke cikinta. Yau in ka je a wasu ƙauyuka kana mutumin gwamnati, ɓacin ku za su yi, gashi kun bar mu cikin bala'i, ana ta kashe mu, ana korar mu. In ka je kana matsayin malami, zai za su dube kai, malancin me za ka nuna mana, kuna bari ana ta kashe mu, ana auren mu. In ka je ɗan kasuwa, wani kasuwanci, kun bar mu cikin talauci da wahala, ba ku taimakon mu. Saboda haka ashe kenan aikin da a gaban ku yanzu ba ɗan ƙarami ba ne. Dole ne ku ƙara tashi tsaye, ku ji cewa kun sa gaba. Kuma tsakani da Allah ni Ina daga cikin masu ganin laihi da rauni na 'yan uwa matasa masu da'awa ga irin wannan hali da muka samu kanmu rashin tsaro. A lokacin da muke ma'aikatar addini, mun yi ƙoƙarin cewa mu ƙirƙiro da wani abu da ake cewa da'awa kwamiti. Muka ce a ɗauko, Allah ya sani ga wannan lokaci farko abin da fara faɗi cewa a cikin ƙauyukanmu da dazuzzukanmu akwai waɗanda yake ko arwalla da sallah ba su iya ba. Akwai waɗanda suna daji suna kiwon dabbobi, bambancin su da dabbobin kaɗan ne. A samu waɗanda za su je can ƙauyukan mana ana koya musu sallah da arwalla, ana koya musu sanin Allah. Idan aka zauna a inda suke aka koya musu ko da Fatiha zuwa qul huwallahu, aka koya musu ko da qul huwallahu zuwa alam nashraha, an yi ƙoƙari ba ɗan ƙarami ba. In aka koya musu suke arwalla, sallah, wankan janaba, an yi ƙoƙari ba ɗan ƙarami ba. In aka koya musu sanin girman Allah, za su ga girman Allah ya fi girman dabbar da aka gabansu. Aka ce akwai buƙatar motoci. A lokacin muka saya motoci ba 14 ba da muke da su, muka sai 20, muka ce ko ina a wawwatsa su. Muka sai babura cewa a babba su shiga ko ina, ƙauye ƙauye suna yi. Sai da wannan bala'in ya taso na kashin mutane da kidnapping jama'a, sun ga cewa shin wai ina wancan tunanin namu na da? Da yawa daga cikin 'yan da'awar sai kasance cewa sun dawo birni. Kana ɗan da'awa na daji kaza, na ƙauye kaza, ka dawo birni sai dai wannan ya ma wannan raddi, wancan ya ma wannan raddi, wancan ya ma wancan kaza. An dawo sai dai ana gasa, ni an sani gidan rediyo, wancan ba a sa shi ba, ni an sani kaza, ba a sa ni ba. Saboda haka 'yan uwa, wannan initiative naku wallahi ba ƙaramin nasara ba ce idan kuka riƙe shi da kyawu. Kuma Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da kawo ku daidai wannan lokaci. Kuma Allah kaɗai ya san inda zai kai ku idan kuka riƙe wannan aiki kuka ci gaba da shi. Ta sanadiyar ku Allah subhanahu wa ta'ala na iya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ta sanadiyar ku Allah na iya kawo mana haɗin kai ga Najeriya nan baki ɗaya. Lokaci muke cikinsa wanda ke sojoji sun buga sun iya kai sun kasa. 'Yan sanda sun buga sun iya kai sun kasa. SS sun kasa, civil defense sun kasa, gwamnatoci sun kasa. Hatta kai ga yayi kama da abin ga da malamai ke cewa kam aqilin aqilin a'iyat mawahibuhu wa jahilin jahilin tarkahu marzuqa. Hadha alladhi taraka al-awhama ha'iratan wa sayyara al-alima an-nahri da zindiqa. Kaga duk hankalinka ya ɗimauce, ka rasa inda zaka. Yau in wani gwamna, gwamnoninmu duk tausayi suke bani. Kowane gwamna yau in ka ji ya ce ya kamata a yi kaza, ka ba shi wata ɗaya biyu ka ji kuma ya walwalance kuma ya ce ya kamata a yi kaza. Yau ka ji gwamna ya zo ya ce ya kamata a soke duk wani 'yan sa kai, wata rana kuma ce za ka ji ya dawo ce ya kamata mu tabbatar da mun yi 'yan sa kai. Yau gwamna zai cewa ya kamata a anshe duk makaman kowa, wata rana shi zai ce ya kamata a ba kowa makamai. Wata rana shi zai ka ji ya ce ya kamata a turo mana sojoji, wata rana za ka ji wani gwamna ya ce sojojin ba su da amfani. Ashe kenan duk hankali ma ya ɗimauce. Mun rasa mahita da take. To mafitan nan na yi imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu mafitar ta Qur'ani da hadisi. Idan muka riƙe, muka dawo ga littafan Allah, wallahi za mu samu mafita ga wannan bala'i da muke cikin sa. Saboda haka insha Allahu wannan ƙoƙari da kuke yi, ina kyakkyawan zato ga Allah zai ba mu mafita wadda yake gwamnoni da gwamnatoci tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, jami'an tsaro tun daga sojoji, 'yan sanda da sauransu, masu hali, 'yan kasuwa da manoma da ke neman mafita, sauran al'ummomi, insha Allah zaman ku matasa, zaman ku masu kishin addini, zaman ku masu ilimin addini, zaman ku kuma waɗanda sun shiga duniyar kuma sun shiga ilimin kowane ɓangare. Kamar yadda Malam Umar ya faɗa, cikin ku akwai likitoci, cikin ku akwai engineers, cikin ku akwai baristas, cikin ku akwai masu iya gini, cikin ku akwai 'yan kasuwa, cikin ku akwai 'yan siyasa. To ashe kenan kowane ɓangare in kuka haɗa shi ya fi wanda shi wani ɓangare guda ɗaya ya sani. Za ku iya kawo mafitar da kowa zai ji daɗi ya samu fitar da wannan abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku iyawa ga inda ba ku iyawa, ya ba ku nasara ga inda kuka kasa. Na gode ƙwarai da gaske da wannan. Ba na shakka idan aka ce mana Malam Nura, zan iya cewa da yawa haccin muna mai kirari a saka a huta. Wanka, wataƙila yanzu an sa shi za mu huta. Tsohonmu ya fara zuwa. Saboda haka muna jira mu ji Zamfara, a shiga ƙauyuka, dajin nan da an gare mu, dazuzzukan mu, dajin Ɗan Sadau ne, Dajin wajen Bukkuyum ne, dajin can cikin Muya Anka, dajin wajen Maru, daji ne na can wajen Zurmi da ina da ina. Ku shiga inda 'yan ta'addan nan suke, ku jawo hankalinsu. Wallahi da yawa zukatan kangararru in ka kwankwasa su za ka ji cewa sun dawo sun bi Allah. Muna da wannan da yawa cikin kissa, muna da wannan da yawa cikin sira. Mun ga wanda ya gagara har ta kai ga ana cewar wanda duk ya tsira daga 'yan hoshi ne to ya tsira. Amma ranar da ya zo ya hau ya je ya yi hoshi wajen wani bawan Allah yana karatun Alkur'ani, sai gashi ya faɗo yana cewa lalle ya tuba, ya tuba. Lokacin da ya je yana karanta Alkur'ani, alallazina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala bil haqqi wa la yakunu kallazina utul kitaba min qablu. Sai ji cewa shi yanzu imani ya shige shi kan wannan, ya dawo ya tuba. Mun ji irin waɗanda suke ƙeƙashewa zuciya, amma kuma da wahayi na Allah da sunna ta manzo sallama aka shirye da su, suka dawo suka zama na ƙwarai. Duk abin da kake gani na ta'addanci yanzu kaɗan ne bisa ga wanda akwai lokacin jahiliya. Lokacin jahiliyyar da ta kai ga cewa mutane na cewa wa ahyanan ila Bakrin akhina idza ma lam najid illa akhana, saboda kowa ga kowa mai ƙarfi ya buge wani, kowa ɓoyon kowa ya kai. Amma da wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallama, sai hitar da su min zulumati ila nur, ya shirye da su, sai ga sun dawo suna nema alheri ga wasu. Sai ga sahabbai ne suke ganin ɗan abu mai ɗan kaɗan, ɗan dabino na makwabci ya waɗo gidansu, suna jin tsoron Allah a ce sun ɗauke shi ko ɗansu ya ɗauka ya ci, su ɗauka su je su kai ma mai dabinon nan, don iccen na gidanka ne ko waɗo gidana iska ya turo shi, ga haƙƙinka na mayar maka. Mu wa yanzu kowa ƙoƙarin ya kai hannu na ya kai dai, kowa ƙoƙarin ya kai shi dai ya kwaso ya ƙyale ya kyara. To ina kyakkyawan zato idan kuka tashi tsaye da ikon Allah, bi ikhlasikum, da ikon Allah, Allah zai shiryar da al'umma. Na gode ƙwarai da gaske. Kan in cika ku da su, na zama kamar tsohon lecturer. Za ya haƙuri da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.